Zo tara, ka riga ka gama lissafi. Amma idan kuma da za ka lissafa tara ɗin, watan ka haɗa shi, zai ƙara baka tara, saboda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Dama dai idan ka ce tara sau ɗaya, watan yana ba da tara ne. Idan ka ce kuma tara sau biyu, zai baka 18. Ga takwas ga ɗaya, nawa kenan? Tara. Idan ka ce tara sau uku, zai baka jas a zai baka da zakun ko watan 27. Ga biyu bakwai, shi ma zai baka tara. Idan ka ce watan sau huɗu, zai baka a da walin ko shine 36. Ga shida ga uku, shi ma in ka haɗa shi zai baka tara. Allah ya kyauta. Idan ka ce tara sau biyar, zai baka haɗa hamun, ma'ana 45. Idan ka haɗa su, ga huɗu ga biyar, shi ma zai baka tara. Sannan idan ka ce tara wato su ga biyar, shi ma idan ka haɗa shi zai baka tara ne. Sannan idan ka ce tara sau bakwai ko, zai baka watan zaɗa jasin, shine 63. Shi ma idan ka haɗa ga uku ga shida, zai mai da kai tara. Sannan idan ka ce tara sau takwas, zai baka haɗa ba'un, ma'ana 72. Ga biyu ga bakwai, shi ma zai baka tara. Sannan idan ka ce kuma tara sau tara, zai baka ɗaɗa'afun, ma'ana 81. Ga ɗaya ga takwas, shi ma zai baka tara. Me yasa haka? Saboda ka gane cewa sama sai Annabi Muhammadu, idan ka je ƙasa sai Annabi Muhammadu, a gurin mutane sai Annabi Muhammadu, a gurin aljanu sai Annabi Muhammadu, a duniya sai Annabi Muhammadu, a lahira sai Annabi Muhammadu, gurin annabawa sai Annabi Muhammadu, a gurin Allah ma sai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. A hasiduhu mut inna aishaka fi dunya wa fi dini sayyidu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Ana kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ranar Litinin 12 ga watan Rabiul Awwal. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya aiko shi ranar Litinin 12 ga watan Rabiul Awwal. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga garin Madina ranar Litinin 12 ga watan Rabiul Awwal. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya koma ga Allah ranar Litinin 12 ga watan Rabiul Awwal. A lokacin da aka haifi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, a sakan ɗaya yana girman minti ɗaya, a minti ɗaya yana girman awa ɗaya, a awa ɗaya yana girman kwana ɗaya, a kwana ɗaya yana girman sati ɗaya, a sati ɗaya yana girman wata ɗaya, a wata ɗaya yana girman shekara ɗaya, sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an haife shi ranar Litinin, ya shekara 63, ya koma ga Allah ranar Litinin. Shi ma Sayyidina Abubakar ya shekara 63, ya koma ga Allah a ranar Talata. Sayyidina Usmanu, watan Sayyidina Umaru, shi ma ya shekara 63, ya koma ga Allah ranar Laraba. Shi kuma Sayyidina Aliyu ya shekara 63, ya koma ga Allah ranar Alhamis. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce zai tashi alkiyama a ranar Juma'a saboda martaba da daraja na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya auri mata 11. Ramzinsa shine fasa'ahu hazazara jasamama. Ha'in nan Khadijatu, sadin nan Safiyatu, ainin nan Aishatu, ha'in nan Hindu, ha'in nan Hafsatu, za da za Zainabu, ra Ramlatu, ja Juwariyatu, sa Saudatu, ma Maimunatu, ma Mariyatu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaukaka ambatan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, yake cewa wa rafa'ana laka zikiraka, ɗaukaka ambatanka. Da haka shi manzo Allah a dukkan sakan, a dukkan minti, a dukkan awa.